Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, an kwararo bayani dangane abin da ya wajaba kan wanda suke tare da mamaci ko kuma a ce shi mamacin mai wanda ya ga alamun mutuwa dai a taƙaice.
Na'am.
To kuma muka ɗan yanke muka je hutun rabin lokaci, kusan ana bayani kan talƙini ko a ce addu'o'in da ya kamata a yi wa shi wanda ya ga alamun mutuwa talƙini, ko ana faɗa yana faɗa haka saboda shi yake da buƙata a wannan lokaci.
Na'am. Na'am. Haka ne. Yauwa, na'am. Abin da ya sa muka ɗan ƙara ɗan faɗaɗa magana akan waɗannan abubuwan kamar da muke faɗa cewa lallai suna da matuƙar muhimmanci.
Na'am. Haka ne.
Mutum idan ya zo mutuwa yana da buƙatar wannan. Mutum a rayuwarsa ma yana da buƙatar haka.
Mm.
To ƙarshen lahaza ta rayuwarsa yana da buƙatar haka.
Mm.
Hakanan bayan ya mutu ma fa yana da buƙatar waɗannan addu'o'i ɗin. To musamman a ci sa'a ɗin ya cika da kalmar shahada ɗin nan, ya cika da waɗannan da wilaya, ya cika da imani wanda yake ingantacce, to kaga an gama rabauta.
Haka ne. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Domin ita rabauta ɗin mutum ya cika da imani.
Mm.
Idan mutum ya cika da imani kaga rayuwar duniya ta yi kyau kenan.
Haka ne.
Allah ya mana mai kyau ya sa mu cika da imani.
To amin.
Saboda haka ana so a karanta wani, kaga wancan mun faɗi talqin ne.
Mm. Mm.
Waɗancan addu'o'i da muka faɗa ya man yaqbalu al-yasir wa ya'fu 'an al-kathir iqbal minni al-yasir wa'fu 'anni al-kathir innaka antal afuwul ghafur allahumma arhamni fa innaka rahim.
Mm. Mm. Mm.
Waɗannan ana so ana faɗa yana faɗa, ana faɗa yana faɗa.
Haka ne.
Ko da ba zai iya ɗaga murya ba, haka ko motsa baki ne.
Mm.
In kuma ana faɗa ɗin dai ko da ishara yake a da ido, misali yana faɗansa a zuciya kenan, kaga an masa talƙini kenan. To wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Haka ne. Haka ne.
Sannan bayan haka wannan kuma ana son a karanta masa, sai a karanta suratu Yasin a wannan lokacin fa da yake ƙoƙarin mutuwa ɗin, ana so a karanta suratu Yasin a wajensa.
Mhm. Mm. To haka ne.
Wato a samu wani Bismillahir Rahman da jam'in abin nan ne, in mutum ɗaya ne man ana karantawa a wannan gurin nasa. Shi kuma wannan yana taimaka wato ainihin Allah ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggauta fitar da ransa cikin sauƙi ba tare da ya ainihin wahala ba.
Mm. Wahala ba. Haka ne.
Yauwa, sannan a karanta ayatul kursi dai, ana gama Yasin ɗin a karanta ayatul kursi.
Mm.
Sannan wato idan aka zo karanto ayatul kursi har zuwa inda Allah yake cewa hum fiha khalidun, in an karanto a cikin suratul baqara kenan aya ta 257.
Mhm. Mm. Eh. Haka ne.
Sannan kuma a karanta ayatul sakhra, shine na'am, wahiya inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda a cikin suratu Yunus aya ta ainihin 10.
Mhm. Mm. Na'am.
Dan haka shi sai a afwan aya ta 3 za a karanto ita wannan ana a karanta masa har zuwa ƙarshen aya ɗin.
Mhm. Haka. To. Eh.
Da kuma ayoyi guda 3 na ƙarshen suratul baqara, lillahi ma fi samawati wal ard, waɗannan su ma ana buƙata ɗin, shine aya ta 284.
Mm. Mm. Mm.
Da kuma ainihin ana son na'am zuwa ƙarshen ainihin baƙara ɗin.
Zuwa ƙarshen baƙara. Baƙara ɗin, na'am.
Sannan ana son a karanta suratul Ahzab ainihin abin nan kai gaba ɗaya ma ana son koma wannan an faɗa ne a waɗanda aka fi so a karanta, amma koma wace aya sura ce ko aya ta Alkur'ani ana so yayin da mutum yake wannan halin gargara ɗin ya zama na an karanta Ƙur'ani.
Mm. Mm. Eh.
Shine a taƙaice.
A inda yake.
A taƙaice mutum wanda yake halin gargara ana son a karanta Ƙur'ani a wajensa, amma musamman waɗannan ayoyi da surori da muka faɗa.
Mhm. Haka ne. Mm.
Don haka duk abu kaga kenan maganan da muke faɗa kenan cewa wannan hali da mutum yake ciki yana da buƙatar haka ɗin, yana da buƙatar wannan cikin izinin Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan imani za a mutu idan an ci gaba da waɗannan ainihin al'amura ɗin, an karanta baya ga talƙini da kuma karanta Ƙur'ani ɗin a wajensa.
Haka ne. Mm. Haka. Eh, ƙwarai da gaske. Haka ne. Mm. Haka. Eh. Haka ne.
A taƙaice abubuwan suna da yawa, amma daidai gwargwado na san insha Allahu an fahimci ainihin yadda ya kamata a wato ainihin abubuwa na mustahabbai masu ƙarfi waɗanda za a yi wa mutumin da yake halin gargara.
Haka ne. Mm. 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 Haka ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai dai ko za mu so a jin inda za a koma a samu waɗannan addu'o'i ɗin Ko wannan kuma mustahabai ɗin, ko akwai littafi wanda masu kallon mu zai zama na sun iya dubawa saboda samun wannan addu'o'i ɗin masu albarka da aka ambata.
Na'am. So su waɗannan addu'o'i ɗin akwai su a cikin littattafai na addu'o'i makarantar Ahlul Bait, alhamdulillahi. Wannan ma da wannan zan yi amfani da wannan dama. Lallai duk wanda ka ji yana tunanin wai tsibbi ko boka ko wani abu, to lallai bai kusanci Ahlul Bait ba ne.
Na'am.
Amma in ya kusanci Ahlul Bait, addu'o'i da suka kawo mana daga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama da duk wani aiki da mutum zai yi wanda ba shi da buƙatar cewa wai ya saurari wani da sunan abu, wani tsibbu ko wani abu. Kowane abu ka ɗaga, akwai aiki, akwai nau'i na addu'a, akwai nau'i na sallah, akwai nau'i na ko menene da ake yi. Kuma insha Allahu idan aka yi waɗannan abubuwa ɗin, za a samu biyan buƙata. Don haka idan aka duba littattafai na addu'o'i waɗanda suka zo daga Ahlul Baiti, kamar su Mafatihul Jinani, Diya'us Salihin, Albaladul Amin, irin waɗannan littattafai ɗin, insha Allah duk za a samu waɗannan addu'o'i yauwa da ƙari ma.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Duk za a samu waɗannan addu'o'in da muka ambata da ƙari ma ƙila.
Addu'o'in ma sai dai mutum ya ɗau waɗanda zai iya yi kawai.
Haka ne.
Sai dai mutum ya ɗau waɗanda zai iya yi.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi.
Yauwa.
To za mu so jin dangane da abin da ya shafi shi wanka ɗin. Kamar yadda ya gabata, sauran wanka ɗin guda biyar sun wajaba ne mutum akan kansa ya yi da kansa. Amma shi wannan na shida, kasantuwar mutum ya zama na wajabcin ba a kansa ba, sai dai akan musulmi su yi masa.
Na'am.
To kamar ya wajabcin zai kasance, tunda wajibi ne akan musulmi su yi wa ɗan uwansu wanda ya rasu wanka? To wajabcin yana farawa daga 'yan uwa na jini ne ko kuwa kawai mutum yana iya zuwa daga an yi mutuwa ya ce shi zai yi wanka, ko kuwa ya abin yake haka?
Yauwa. To da farko kaga su shi ainihin can mun yi magana akan abin da ya wajaba ya aikata kafin mutuwa da abin da ya wajaba musulmi su yi masa ainihin kafin mutuwa. Amma wancan abin da muka faɗa, amsarsa to shine amsar wannan.
To.
Amsar shine cewa da farko da aka faɗi haka shine ya wato kowa ake cewa ya masa. Amma waɗanda suke makusantansa, auliya ɗinsa. Auliya su ne ana nufin ‘ya'yansa, iyayensa, ammominsa, ‘yan uwansa, kakanninsa, ammominsa da khalolinsa.
Da baffanni.
Hakanan dai wannan dai bayanin da aka yi na rabon gado cewa akwai ɗabaƙa ta farko.
To na'am.
Ɗabaƙa ta farko a wajen rabon gado, duk da ba mu zo shi ba, shine akwai ‘ya'ya da iyaye.
Duk da ba mu zo shi ba tukuna. Eh. Haka. Haka ne.
Al'auladu wal abawan.
Sune ɗabaƙa ta farko.
‘Ya'ya da iyaye su ne ɗabaƙa, wato hawa na farko kenan. Waɗanda su ne suke da za su ci gado ba wanda zai ja da su.
Haka ne.
Bayan haka ɗabaƙa ta gaba su ne abin da ya shafi ‘yan uwa da kakanni. Ɗabaƙa ta biyu kenan. ‘Yan uwa da kakanni. To haka a jere sai a zo kan ammomi da khaloli.
Ya kumbannai ya auna ko da baffannai ko kawunnai.
Yauwa ban san yauwa ‘yan yauwa baffannai da kawunnai.
Eh.
To waɗannan su ake nufi makusanta. Don haka kaga a nan idan yana da uba, yana da uwa, yana da ‘ya'ya, to kaga su ne a nan sai ‘ya'ya su ƙyale wa babansa.
Haka ne. Haka ne. To.
Yauwa sai a nemi izinin uba cewa a yi wato wannan abubuwan da za a yi sai ya zama da umarninsa ne. Wato a tashin farko yi wa mamaci akwai abin da ake ce masa tajhizul mayyit. Menene ake nufi tajhizul mayyit?
Na'am.
Shine daga lokacin da aka ce mutum ya mutu, to ya wajaba akan dukkan musulmi su yi masa wanka. Ya wajaba akan dukkan musulmi su yi masa linkafani. Ba su sai masa linkafani ba, su yi masa linkafani. Ya wajaba akan dukkan musulmi su yi masa sallah. Ya wajaba akan dukkan musulmi su binne shi. Wannan akan dukkan musulmi, wannan fardu kifaya ne. Tun farko ya wajaba akan kowa ya yi.
Yi wannan.
Amma idan wasu suka tashi suka yi wannan abun, to ya sauka a kan sauran.
Mm.
Amma duk da haka wannan aikin na wasu ba zai inganta ba sai sun nemi izinin waliyan mamaci.
Shi mamaci.
Waliyan yanzu muka yi bayanin me ake nufi da waliyan mamaci.
Mm. Mm. Haka ne.
Ala ayi halin sai kaga kenan idan waliyan za su iya, kaga fabihi.
Mm. Mm.
Waliyan za su iya masa duk waɗannan abubuwa ɗin misali.
Haka ne.
Kaga ba buƙatar wani kenan.
Mm.
Ba buƙatar wani.
Eh.
Waliyan za su iya masa wanka.
Mm.
Kaga kenan ba wanda zai ja da su wajen yi masa wanka.
Haka ne.
Amma in ba za su iya ba, to sai wanda suka wakilta yi masa sai ya masa.
Mm.
Wato shi akan kansa wajibi ne ya yi, amma wujub kifa'i.
Haka. Mm. Shi waliyi kenan.
Shi wancan kenan ba wali ba, wani musulmi.
Waliyi. Oho, wanda zai nemi izini kenan.
Yawwa, musulmi wajibi ne ya wankan nan, amma wankan nasa ba zai inganta ba sai da izinin waliyai waɗanda makusanta kenan.
Mm. Mm. Wanda suka fi haka ne wajabcin ya fi hawa kansu.
Yawwa, makusanta kenan, ka gani, waɗanda su ne waliyai.
Mm.
To a nan zai zamanto cewa shi wancan musulmi ɗin da ya iya yin wanka, kaga wajibi ne ya yi.
Mm. Mm. Haka ne.
To yaushe wankan da misali zai gaba gaɗi ya tafi ya ga dama, kaga wankan bai inganta ba. Da izinin waliyin su ce to mun wakilta ka kai wankan nan.
Haka ne. Mhm.
Kaga ya aikata wajibi kuma da sharaɗin ingancinsa.
Mm. Haka ne.
Misali, ai kaga sallah wajiba ce, amma sallah ba za ta inganta ba sai an yi me?
Mm. An yi tsarki.
Sai an yi alwala, sai an yi tsarki ko?
Haka ne.
To shi ma kaman haka wajibi ne a yi wa mamaci wanka ga dukkan musulmi.
Mm. Mm.
Amma wanda ya iya wankan nan sai da izini, ingancin wankan nasa sai da izinin wa? Sai da izinin waliyai, sannan sai ya wankan nan.
Waliyansa. Haka ne. Haka ne.
So saboda haka kaga wannan wujubi ne kifa'i, wajabci ne wanda wani yake ɗauke wani.
Mm. Mm.
Da duk kowane musulmi zai kame hannunsa a ƙiwa mamaci wanka, to dukkan musulmi suna da zunubi.
Mm. Mm. Haka.
Amma kuma ba zai yiwu dukkan musulmi kowa ya zo yi wa mamaci wanka ba. Na haka idan wani ya zo ya yi da izinin waliyai ko kuma su waliyan ne suka iya yi, to kaga ainihin ya sauka daga kan sauran mutane.
Mm. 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 Haka ne.
Wannan kenan ta ɓangaren wannan. Sannan shi wajen wanka wajibi ne ya zamanto cewa an samu abin da ake ce masa mumathala, wato namiji ya yi wa namiji, mace ta yi wa mace.
Mhm. Mm.
Idan ya zamanto cewa mutum ya mutu za a yi masa wanka, to a wannan lokaci ɗin sai ya zamanto cewa idan namiji ne, to kaga sai ya zamanto cewa namiji ɗan uwansa namiji ne makusanci.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Namiji ne ɗan uwansa.
Misali mutum yana da ɗa sai ya mutu, to shi uban sai ya masa wanka.
Mm. Mm.
Ko uban ya mutu sai ɗan sai ya masa wanka misali.
Haka ne.
In ba zai iya ba to namiji dai shi zai zo ya yi wankan.
Mhm.
Amma a nan an yi istithna'i, an togace abu guda biyu.
Mhm.
A wannan ɓangare ɗin mace ita ta fi haƙƙi, ta ce a haƙƙo aula da ta yi wa mijinta wanka, banda mata da miji. Wato ko ga uwa ga uba ga 'ya'ya, to ba wanda ya cancanci ya wa miji wanka sai mata.
Mm.
Hakanan shi ma namiji.
Haka. Mhm.
Miji shi ma ba wanda ya cancanta wa matarsa wanka sai shi. Duk da cewa da 'yan uwa ɗin da kowa da kowa, da mahaifiya ɗin da kowa, wannan ne aka yi togaciya a nan wajen.
Mhm. Da mahaifiyarta da sauransu. Mhm.
Amma bayan haka to bai halatta namiji yi wa mace wanka ba wacce ba matarsa ba, ba muharramarsa ba.
Haka. Wacce ba matarsa ba.
Ko da muharrama ɗin ce akwai yanayi, amma dai ba a fiye afka wannan a ce an rasa musulmi,
Musulma mace.
an rasa musulma mace da za ta yi wa musulma wanka,
Haka ne.
ko an rasa musulmi namiji wanda zai wa musulmi wanka.
Haka ne.
Abin da kam ko da yake akwai wurare da yake misali wanda suke zauna a ƙasashe ko masu nisa da ainihin wanda wala Allah ba musulmi a wajen, wataƙila hakan ta iya afkuwa. To ala ayyi halin wannan shine ainihin na farko waɗanda kaga kenan ya wajaba su yi wanka ɗin, da kuma waɗanda bai kamata su yi, bai halatta su yi wanka ɗin ba.
Mm. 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 Mm.
Haka ne.
Sannan shi a wajen yin wanka ɗin bai halatta a ga al'aurar mamaci ba.
Mm. Mhm.
Wato ba za a cire wa mamaci tufafinsa a yi masa tsirara a yi mai wanka ba.
Haka ne.
Dole ne ya zama na an sitirce al'aurar mamaci.
Mm.
Da haka shi mai wankan kamar yadda yake haramun ne ya ga al'aurar mamaci da mutum da ransa, haka bayan mutum ya mutu alfarman nan tasa tana nan, bai halatta a ga al'aurarsa ba.
Mm.
To da haka shi mamaci ɗin duk da cewa ya mutu za a yi masa wanka, sai ya zamanto cewa an yi ƙoƙari an sitirce al'aurarsa a yi masa wanka a cikin ba tare da an ga al'aurarsa ba.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Wannan kenan ta yanayin abin ya halatta ko bai halatta ba.
Mm. Haka ne.
Na'am. Sai ta ɓangaren shi kuma.
To, kafin mu je, kamar yadda aka ce shi wajabcin, ko a ce waliyyai, an kama ɗauko cewa uba ya fi 'ya'ya ƙarfi ta ɓangaren wanka ɗin, shi ya fi cancanta ya wankan ko ya ba da izini.
Na'am.
To bayan uba sai wa?
Na'am.
Sai ɗa kenan ko kuwa kaka za a tafi?
Na'am. Bayan uba sai ɗa.
To na'am.
Ɗa ya fi kaka.
Mhm.
Ɗa ya fi kaka.
Kamar yadda yake a wajen gado.
Yauwa. Sannan mun faɗa ita kuma mace ita ce aula matarsa, ko ba haka ba?
Hakan. Mm. Tai masa wanka.
Yauwa.
Hakan.
Sannan kuma ake magana yauwa mace matarsa ita ce aula a kan abun nan.
Mm.
Wannan dai matakai da muka faɗa ɗabaƙoƙi.
Haka ne, idan babu uba babu ɗa, to sai tafi zuwa ga kaka da 'yan uwa.
Na'am. Sai a tafi kan kakanni da 'yan uwa.
Mhm.
To su ma a nan sai ya zama na 'yan uwa sun bawa kaka.
Mhm.
Kaka 'yan uwa su bar, misali yana da baban babansa, kakansu kenan.
Haka ne.
To don haka sai ya zama na kakansu shine aula da su bari ya su 'yan uwa kenan.
Eh. Zai yi masa. Haka ne.
Yauwa, ba 'ya'ya ba.
Eh.
Haka haka ake tafiya.
To idan babu kaka kuma sai ya dawo kan 'yan uwa. In babu 'yan uwa sai ya tafi kan kawunnai, baffannai da sauransu.
Na'am, sai ya tafi kan kawunnai da baffannai. Na'am.
Mhm, haka ne. To kan yaro ƙarami wanda bai balaga ko kawai dai ya zama dai in dai namiji ne ko mai ƙanƙantarsa namiji ne zai masa wanka.
A nan daman shine abin da ake magana, namiji wa nam.
Ko da yaro ne mai shan, wanda ake shayarwa.
Yau amma shi ka san shi yaro wanda bai shekara 3 ba.
Wanda bai zama mumayyiz ba kenan.
Eh, wanda bai shekara 3 ba, ba mumayyiz ba.
Na'am. To.
To wannan ana mace tana iya masa.
Mhm. In dai bai kai shekara 3 ba.
Yauwa. Eh, haka nan mace ma yarinya da bata kai shekara 3 ba, shi ta ma namiji yana iya mata.
To na'am. To an togace wa'yannan kenan.
Yauwa, yauwa, amma duk da haka dai mumasala dai in zai zama na namiji wa namiji dai zai fi ɗin.
Mm. Komai ƙanƙantar yaro na'am.
Yauwa, amma dai an togace wannan janibi ɗin.
Haka ne. To zan ɗan maida mu baya kaɗan kamar abin da ya shafi talƙini ɗin nan da ake magana.
Na'am.
Shi ma haka waliyyai ne, kamar uba shi ya fi kowa haƙu da ya zauna ya karanta wa ɗansa wannan talƙini ɗin, ko kuwa shi kowane musulmi yana iya zuwa ya yi shi ma.
Yauwa, shi ne daman tun da ka ga ainihin al'amuran waɗannan da muka faɗa na mustahabbai ɗin da waye shi ma duk ai aiki ne na waliyyai.
Mm. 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 Haka ne.
Aiki ne na waliyyai. Illa iyaka yauwa aiki ne na waliyyai ba ainihin ba da waccan ma'ana na ce waliyin Allah ba.
Waliyyai ma'ana makusanta ba waliyyai ne wannan. Waliyyai bai ba da waccan ma'ana ba. Ah,
Yauwa, ma'ana makusanta, majibintan al'amuransa, wato makusantansa.
al'amuransa. Mahaifi da 'ya'ya. Aha.
Yauwa, kamar yadda muka faɗa. Don haka a nan zai zama na su ne da a haƙƙo su yi masa.
Haka ne. Mhm.
Idan kuma wala'alla ko ba za su iya ba, yauwa, ko ba za su iya ba ne, ko kuma a'a sun iya ɗin amma sakamakon halin da suka shiga na zai mutu suka sa wani ya yi, wataƙila zai fi su da ƙarfin zuciya, ko wataƙila ga wani malami saboda albarkarsa misali, ga wani bawan Allah saboda albarkarsa.
Su suka fi cancanta. Na'am. Eh. Mm. Ƙila a gayyato wani malami ko wani abu. Mm. Eh.
Domin addinin Musulunci a bisa ainihin abin da yake na za ka ga 'yan uwanmu musamman mabiya ɗariƙun sufaye da ahlus sunna, za mu ce ahlus sunna da muke nufi da mabiya ɗariƙun sufaye sauransu, za ka ga cewa ainihin waɗannan abubuwa na tabarruki na samun albarka kamar yadda ya tabbata a hadisai da Alƙur'ani, sai ga wannan shine ai sunna ɗin ko?
Mm. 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 Eh.
Sunna ɗin ai abu Alƙur'ani abu kuma mai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ko?
Alaihi wasallam. Haka ne.
To kaga haka ɗin shine tabarruki ɗin, a ce ga wani bawan Allah sun shi mutumin kirki ne.
Mm. Mm.
Dan haka ma shi isa kaman a baya da kuka faɗi wannan, za a ga cewa idan mutum yana halin mutuwa aka ce ba ma a san mai janaba Ya zo kusa da shi.
Mm. Mm. Na'am. Eh, akwai makaruhat kenan.
Amma makaruhi ne, makruhat ne, ba mu faɗe su ba.
Mm. Haka ne.
Abin da ya sa ba mu faɗe su ba, mun ƙoƙarin mun faɗi abubuwan da suke ainihin wato a yi masa ɗin, amma duk da haka su ma makaruhat ɗin lalle ba a so, lalle ba a so a yi wa mamaci ɗin, ya zamanto cewa lokacin da yana cikin ainihin halin gargara sai ya zo an samu kuma mace mai kuma mutum mai janaba ya zo gurinsa.
Mm. Eh. Mm.
Sannan kuma bayan ya mutu ɗin ma ba a so a bar shi da mata su yi ta kurma masa ihu. Ba muna cewa yin kuka an mamaci ya mutu bai halatta ba, a'a, ya halatta a yi kuka.
Mm.
Idan mutum ya mutu ya halatta a yi kuka, amma kukan da ba a so mutum ya ringa kururuwa, yana cire kaya, yana fizgar gashi, yana dukan jiki, yana yaga, wannan haramun ne.
Yana marin kansa. Mm.
Wannan haramun ne. Akwai diyya ma da zai biya
In yayi haka ɗin.
in yi haka ɗin, ko mace ta fizgi gashinta ko wani abu. Amma wannan kuka na harara ƙuna da take zuciyar mutum, mutum yana hawaye, yana shashsheƙa, ana wannan kaga ba wani abu ba ne.
Hawaye ya ringa zuba haka. Haka ne.
Wannan rahama ce ma wannan kuka ɗin.
Mm.
Amma mutum ya ta ihu ɗin nan yana ta abu, ya shiga uku, ya lalace, ya yi waye, irin waɗannan shine bai halatta ba.
Mm. Haka ne.
Yauwa. To don haka kaga dai wannan talƙini ɗin kamar yadda muke faɗa, lallai zai zamanto cewa waliyai, wato kamar yadda muka faɗa, makusantansa su ne za su yi masa.
Mm. Su ne aula. Mm.
To illa iyaka wanda kuma suka sa ya yi ya samu damar ya yi haka ɗin.
Mm. Haka ne.
Na'am.
To a taƙaice kenan. To su makaruhat in sha Allah zuwa nan gaba ma waiwaye su kenan.
Eh, makaruhat, yauwa, makaruhat ɗin muna son mu ɗan faffaɗe mu shiga, to ba laifi.
Mm.
Bari mu ɗan faɗi daga cikin makaruhat na ainihin idan mutum ya mutu, abin da ko kuma lokacin da zai mutu yana gargaran mutuwa.
To na'am. Yake gargaran mutuwa. Mm.
Daga cikin abubuwan da suke makaruhai ba a so mutum ya ana so yayin da aka ga cewa ran mutum yana fita, to ana so kada a taɓa shi.
Mm. Mhm.
Domin an ce taɓa shi ɗin yana janyo ainihin shi ya samu ya cutu ɗin.
Mm.
Kama ana so a ƙyale shi. Wannan talƙini ɗin da aka yi masa, aka janyo masa rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, to a ƙyale shi da wannan rahama ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Yauwa, yayin da aka ga rai yana fita.
To haka ne.
Misali tana yi wa mutum yana ana gani yana abu, watakila ana ba shi ruwa ana ba, amma yayin da aka ga ran fita yake yi, to sai a ƙyale shi.
Mm.
Sannan kuma aka ce makaruhi ne a ce an samu wani abu ko dutse ko ƙarfe ko wani abu dai a ce an danne cikin mutum. Makaruhi ne.
Mm.
Wataƙila wasu ana haka a ce bari a ɗora abu akan cikinsa wai kan safe ko bayan ya mutu kenan.
Ko bayan ya mutu kenan ake magana. To a sa ƙarfe.
To makaruhi ne a a yi a sa abin a cikinsa a danne. Sannan kuma ba a son a bar shi shi kaɗai a
Mhm.
cikin ɗaki, a cikin guri shi kaɗai a ɗaki ko wani guri haka bayan mutum ya rasu.
Bayan ya rasu. To shi kama abin da ake ɗora a ciki ɗin ba buƙata a ɗora kenan.
Eh, ba buƙata, kada a ɗora.
Mhm.
Yauwa, makaruhu ne, ba haramun ba ne, amma dai makaruhi ne.
Mm. Haka ne.
Allahumma sai dai wala Allah idan rashin hakan zai janyo misali ko wata matsala dai misali wacce zai zama kuma ainihin ita gawa ɗin ta samu cutuwa.
Mm. Mm.
Irin waɗannan abubuwa ɗin kuma sai ka ga cewa to tana iya ma ya zama wajibi a yi wani abun.
Mm.
Yauwa. Sannan ba a son a bar shi shi kaɗai kamar yadda muka faɗa.
Haka. Haka ne.
Domin idan an bar shi shi kaɗai ɗin, kamar yadda ya zo a cikin ainihin ruwayoyi cewa shaiɗan yana wasa a cikin cikinsa.
Mhm.
To don haka ba a son a bar shi shi kaɗai, a zauna a gurinsa, sannan ana so a kunna fitila.
Mm. Mhm.
In aka zauna a gurinsa ɗin sai a kunna fitila, a samu wasu a zauna a wajensa. Sannan ba a son kamar yadda mai janaba ya zauna a wajensa.
Haka ne. Mm. Bayan ya rasu kenan.
Yauwa, a lokacin da zai mutu ɗin nan, yauwa, da kuma haka nan da bayan ya rasu.
Da kuma bayan ya rasu. Haka ne.
Sannan ba a son mai haila ma ta zo ainihin wajensa.
Mm. Duk makaruhi ne.
Sannan da lokacin da yake gargara ɗin nan da waye.
Haka ne.
Sannan kuma a zo a yi ta surutu a wajensa, yana halin mutuwa ana ta surutu, ana ta zance barkatai.
Gargara. Mm.
Ba a son haka.
Haka ne.
Waɗancan abubuwan da muka faɗa, mai karatu ɗin, in wannan yana karanta sura kaza, wannan ai karatun Ƙur'ani a wajensa kamar yadda muka faɗa.
Mm. Haka ne.
Yauwa, sannan irin wannan kuka.
Kuma ana so a ɗaga murya ne wajen karatun ko dai?
Yauwa, ya danganta dai Daidai gwargwado yanda ana zaune kusa da mutum ana karanta abu yana ji, almuhimmu shi ake so a jiyar da waɗannan abubuwa ɗin.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Ka gani? Sannan kuma mun faɗi cewa irin kuka ɗin nan na ba gaira waɗanda kukan nan da za a ringa fizgar kai, ana fizgar jiki, ana yaga kaya, ana kururuwa, ana marin kai, ana buga kai da bango, ana tumami, wannan bai halatta ba.
Mm. Ana marin kai. Mm.
Amma kuka dai a matsayin kuka na rahama, wannan kuka ya halatta.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma kamar yadda muka faɗa ɗin, ba a son a bar mata su kaɗai a wajensa.
To.
Domin idan an bar mata su kaɗai a wajensa, ƙarshenta suna ta ganin sai su yi ta wannan kururuwa ɗin.
Mm.
To don haka ya fi kyau ya zamana ana tare ko dai da mazan da matan ko kuma iya maza, amma su mata zalla a bar su a wajensa makaruhi ne.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa, to wannan a taƙaice kenan abubuwan da suke makaruhai na ainihin na mutuwa ɗin.
Abin da ya shafi haka ne. Mm.
Yauwa.
Haka ne. To kuma mun dama mun tsallaka kan abin da ya shafi wanka haka, shi ma dai a taƙaice kusan an yi bayani. To kuma babu abin da yake haramun a dangane da shi abin da ya shafi wanda yake ganin alamun mutuwa ko kuma bayan ya mutu. Amma dai kafin mu je ga amsa ɗin, za mu so mu je hutu na rabin lokaci haka in sha Allah. To masu kallon mu, da fatan ana jin daɗin wannan shirye-shirye tare da addu'ar Allah ya sa mu cika da imani. Za mu je hutu da na ɗan lokaci haka.